الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan safiya ta Litinin a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Al-Khulafa'ur Rashidun, wanda yake anguwar Agege a cikin jihar Legas, inda muka ɗau tsawon lokaci tun daga farkon wannan wata mai alfarma kawo yau muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau ce ranar da za mu rufe wannan karatu insha Allah. Da aka duba zuwa ga lokaci da muke da shi ƙurarre, sannan kuma ga tambayoyinku na zo na da su da yawa, wanda duk da yawan da kuke ganin su da shi a hannuna ba dukkaninsu na karɓa ba, ga wasu nan da yawa a hannun alaba da lada. So don haka zan tafi kai tsaye zuwa ga karanta tambayoyinku tare da amsawa, wanda insha Allahu wannan zai zama shine abin da za mu gabatar a yau, wanda kuma a ƙarshe za mu bayanai na rufewa kuma mu wa juna fatan alkhairi sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai rai in muna raye. Kafin in fara karanta tambayoyinku, akwai waɗanda suka rubuto tambayoyi da yawa, ma'ana wata tambayar za ka ga ta cika shafi har an juya. Wannan tambaya ba za mu iya karanta ta ba, ta yi tsawo. Idan kin san tambayar ki tana ƙunshe da wani labari mai tsawo, in ba sai mun buƙaci zuwa ga musan labarin ba, to kawai ki taƙaice ki rubuta iya tambayar, iya abin da kike so ki sani ɗin. Wannan zai fi sauƙaƙa mana mu wajen amsa muku tambayoyin naku. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da farko kafin in fara amsa tambaya, ga takardar da take cewa dan Allah malam a ja hankalin mata akan sahun sallah. To shi sahu yana daga cikin cikar sallah, cika shi. Idan sahu baya cika to sallah ma bata cika, matuƙar sallan nan ta jam'i ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fa inna taswiyatas sufufi min iqamati salah. Haƙiƙa cika sahu da daidaita shi yana daga cikin ma'anar tsayi da sallah da Allah ya ce a tsayar da sallah. Kuma yana daga cikin amfanin sahu daidaita shi da miƙar da shi, ƙafar ɗan uwanka da taka a haɗe, kafaɗar ɗan uwanka da taka a manne. Wannan yana kawo ƴan uwantaka da fahimtar juna da kawar da saɓani. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda zo a cikin hadisin Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana manzo Allah ya saba dai ko da yaushe yana daidaita sahun mu, baya kabbara sallah sai ya tabbatar da sahu ya daidaita. To wata rana ya gama daidaita mana sahu har zai juya ya kabbara, sai ga wani mutum ya ɗanyo gaba, ƙirjinsa ya fito, ma'ana ya saba wa sahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya ya kalli sahabbai ya ce la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, a wata ruwayar baina qulubikum. Ko dai ku rinka daidaita sahunku ko kuma Allah zai sassaɓa zukatanku, ko Allah zai sassaɓa fuskokinku. Abin nufi, rashin daidaita sahu a sallah yana daga cikin abin da yake jawo fitintunu da rarrabuwar kai na al'umma. Ka ji ba ka son wani, ko shi ma ya ji baya son ka, ki ji ba kya son wance, ko ita ma ta ji ba ta son ki, ba tare da wani laifi da kika yi mata ba. Laifinku shine ba kwa daidaita sahu a wajen sallah. Da haka Allah ya wa mutane uquba idan ba sa daidaita sahu, sai jefa saɓani da ƙiyayya juna a tsakaninsu. Wajibi ne maza su daidaita sahu, kamar yadda haka wajibi ne mata su ma su daidaita sahu. Duk da ɗan bambance-bambance da ake da shi tsakanin sahu na maza da na mata ta waɗansu fuskokin, kamar fuskar Falala, sahun mata na baya ya fi na gabansa falala, amma sahun maza na gabansa na farko ya fi na bayansa falala. Sannan ta fuska ta biyu, sahun maza limaminsu yana gabansu shi kaɗai, sannan sahu na ɗaya, sannan abin da ya biyo baya. Sahun mata ita limamiyar ba ta shiga gaba, sai dai ta shiga tsakiyar sahun farko. To irin waɗannan kaɗai su ne abubuwan da suka bambanta sahun maza da sahun mata. Amma in ba haka ba, dan haɗa ƙafa da ƙafa, yadda maza za su yi haka mata ma za su yi. Dan jingina kafaɗa da kafaɗa, to ai speaker ta ɗauke. Dan jingina kafaɗa da kafaɗa, su ma mata za su yi ne kamar yadda maza suke yi, babu bambanci. Da haka dai ya kamata da Allah a rinka mai da hankali wajen cika sahu domin ibada ta zamo cikakkiya karɓaɓɓiya. Allah ya karɓa mana. Tambaya ta gaba, mai takarda ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya tare da Alaramma, amin. Ta ce ina da tambayoyi kamar haka. Malam, ina neman ƙarin bayani game da sallar ƙasaru. Me hukuncin mamun da ke canza yanayi, position ta sa in bracket, tare da liman ko yake riga liman ɗin ma? To tambaya ta farko kamar ba tambaya ba ce, ta ce neman ƙarin bayani akan sallar ƙasar. To ta wace fuska? Sallar ƙasar dai ita ce sallar matafiyi. Idan mutum ya yi tafiya wanda tafiyan nan ba ta da wani iyakantaccen tazara ta tafiya, ma'ana ba za a ce sai ka kai mil kaza ba, mil kaza ba, a'a. Malamai suka ce duk inda a garinku idan mutum ya je za a ce ya yi tafiya, to wannan wajen shine in ka je ka yi tafiya kuma za ka yi ƙasaru. Kun san akwai bambanci tsakanin tafiya da unguwa. Wani lokaci unguwa tana fin tafiya nisa. Yanzu a cikin garin Legas za ka iya yin tafiyar da wanda zai je Ibadan sai je ya dawo, kai baka ma dawo ba. Yanzu a wata unguwa da aka ce min an je a Legas ɗin nan, kasuwa ce da na kiyasta sai na ga mu daga ta kai tafiyar daga Kano zuwa Abuja, amma da a cikin garin Legas ake, kila saboda hold up ko makamancin haka. To dai ku gane, inda idan mutum ya je shi ake cewa ya yi tafiya, to nan ne yake ƙasar. Amma inda idan mutum ya je komin nisansa komin daɗewarsa sai dai a ce ya je unguwa, to wannan ba a ƙasaru. Sannan ita ƙasaru shine taƙaice salloli masu raka'a huɗu a mai da su bibbiyu, wanda salloli masu raka'a huɗu cikin sallolin farilla guda nawa ne? Guda uku ne: azhar, la'asar, sai isha. Asuba daman biyu ce, magarba kuma ba a yi mata ƙasaru. Wannan shine a taƙaice. Sannan ƙasaru ba ta da iyakar kwanaki. Akwai waɗanda suke cewa idan mutum ya yi tafiyar da zai wuce kwana 4, to zai koma cika sallah. Wannan ijtihadi ne na wasu malamai, amma dai nassin hadisi bai nuna haka ba, bal ma akasin haka ya nuna. Manzo Allah yana tafiyar da yake kwana 30 yayi ta ƙasaru, yana tafiyar da yake wuce kwana 30 ma kuma duk yana ƙasaru. Ya je Tabuka yayi kwana 29 ko makamancin haka, duk yana ƙasaru. Ya je Maka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wani lokaci kwana 8, wani lokaci kwana 10, kuma duk yana ƙasaru, sallallahu alaihi wa sallam. To sannan mamun da yake canja position, wani irin canja position? Idan da yana wani waje ne wanda wajen bai dace ba ko bai yi daidai ba sai ya canja, wannan ba laifi. Mamun da kuma yake riga liman yin aikin sallah yana kuskure, a fatawar wasu malamai bai da sallah, amma zance mafi inganci yana da sallah, sai dai yana kuskure. An gane ko? Sannan ta ce, malam, menene ingancin hadisin da ke cewa Ko da ke magana akan cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo tahiya, a maimakon a ce "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah", sai a ce "Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh". Eh, wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya tabbata. Sahabbai sun canja tahiya bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya wannan wajen da kika kawo, domin lokacin da Annabi yake da rai suna amfani da kalmar da take nuna yana nan a tare da su: "Assalamu alaika ayyuhan nabi", abincin Allah ya tabbata a gare ka kai wannan annabi. Kun ga da sigar khitab, magana kai tsaye. Amma lokacin da manzo Allah ya bar duniya sai suka koma cewa "Assalamu ala nabi", abincin Allah ya kai ga annabi, tunda yanzu baya na. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin ba sai an canja ba, idan an yi ta akan "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyun" ma yayi. Amma dai maganar da tafi inganci shine a ɗauki wannan maganar ta sahabbai, domin sun fi kowa sanin Annabi kuma sun fi kowa fahimtarsa. Takarda ta gaba: Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Shin basmala a farkon raka'a ya wadatar har mutum ya idar da sallah, ko kuwa a kowane raka'a sai ya yi basmala sannan ya kawo Fatiha da sura? Eh, a kowace raka'a sai ka yi bismillah kafin karatun Fatiha. Duk da akwai saɓani na wasu malamai, amma dai ƙa'ida shine in za ka karanta Ƙur'ani kuma za ka fara daga farkon sura, in banda Suratul Tauba, to ana farawa da bismillah a wajen sallah ko a cikin sallah, domin babu wani bambanci tsakanin karatun sallah da karatun wajen sallah. Da aka bisa ga wannan ka'ida, duk mutumin da zai yi sallah a kowace raka'a sai ya yi bismillah, tunda zai karanta Fatiha kuma daga farkon sura zai fara. Sannan sai ta ce a yayin da mutum zai fara karatun Alƙur'ani, shin basmalan da ya yi a farko ya wadatar, ko shi ma kowane sura zai shiga sai ya yi mata bismillarta? Ai bayani ya gabata, in dai kowace sura daga farko zaki fara ta, to kowace sura a farkonta akwai bismillah. Wannan shine hadisin Imam al-Hakim daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ba ma gane sura ta cika za a shiga wata sura sai in mun ji Annabi ya fara da bismillah. Da aka wannan ya nuna kenan a duk farkon bismillah, a duk farkon sura Annabi yana yin bismillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Takarda ta gaba: Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam sani, amin. Malam, tambaya ta ita ce game da sallar tahajjud. Gidana yana manne da masallaci ne, ya kamata in bi su jam'in sallah saboda ina cikin ɗakina ina gano sahun sallah, ko kuma idan na hau saman gidana shi ma haka ina jin sallar sosai, haka kuma idan na je baranda ta nan ma ina ganin sahun mata da suke sallah cikin masallaci. To wanne ya kamata in tsaya wurin in bi su sallah, ko kuma duk bai kamata in bi ba? Eh, duk bai kamata ki bi ba. Matukar akwai waje a masallaci, to dole ki tsallako ki shigo masallaci, domin kamar yadda muka faɗa, haɗuwar sahu sharaɗi ne a cikin cikar sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata limunfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda akwai waje a sahu ya ja gefe ya bi sallah, in ma yayi sallah ba ta yi ba. Annabi idan ya ga mutum an yi sallah da waje a sahu bai shiga ba yayi sallah a baya ko a cikin masallacin ne, sai ya ce tashi ka sake sallah, sallah ba ta yi ba. To ballantana wacce kuma tana ma wajen masallaci kuma daga ta ce daga can za ta bi sallah. Nana Aisha ɗakin ta manne yake da jikin masallacin Annabi. Nana Aisha ta ce idan Annabi ya zauna akan dokin ƙofar masallaci, bakin ƙofa kenan, to yana kallon ɗakinta, ita ma tana kallonsa. Daga nan ma yana iya kwantawa haka ya miƙa kansa Ta taje masa kai, ta gyara masa idan yana itikafi, ba sai ya shiga gida ba. Da haka ɗakin ta amanne yake da masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ai a ɗakin Aisha aka binne shi. To amma yau ɗakin yana ina? Yana cikin masallaci, saboda dole da aka zo za a faɗaɗa masallaci, ɗakin ya riga ya matsu da masallaci, sai da aka shigo da shi. Ina fata an fahimci wannan. To amma duk da haka Aisha idan za ta yi sallah ba ta yin sallah daga ɗakinta. Da ta yi alwala gashi tana kallon masallacin ana kallonta, amma haka za ta ɗauko hijabinta ta tsallako ta shigo masallaci. Da haka wannan yake nuna cewa mace ba ta bin sallah daga wajen masallaci, matuƙar akwai waje a masallaci, ko da kuwa ɗakinta ne, ko da a manne yake da masallacin. In dai kin san ba za ki zo masallaci ba, to ki sallaki a gidanki, a ɗakin ba wajibi ba ne a kanta. Tana da damar ga masallacin a manne da ɗakinta, amma ta ƙi bin masallaci kuma ta ƙi zuwa masallaci, ta yi sallata a ɗakinta. Wannan ya yi saɓanin namiji. Alaikum salam ne muku. Wato kowace ƙabila akwai sunan da take gaya wa wanda ba ita ba, waɗanda ba ‘'ya'yanta ba, wanda kuma za ku ga a sunan wani lokaci akwai alamar ƙyama-ƙyama, akwai alamar kuno. Idan suka faɗi haka suna nufin ba barbare ba ne, kuma suna nufin ƙila ma ba musulmi ba ne. Ko to ban san Yarbawa su me suke cewa wanda ba Bayarabe ba, ban san Ibo su me suke cewa wanda ba Ibo ba, amma dai za ku samu kowace kabila tana da sunan da take gayawa wanda ba nata ba. Kamar Larabawa wanda ba su ba sukan ce da shi a'ajami, an gane ko? Shi ba Balarabe ba kuma bai iya Larabci. Kai ma din menene? Kai ma kabilan ne. Kuma wata hikima ce ta asalin mu ɗaya, amma ya zo ya rarraba mu. Dukkaninmu ‘'ya'yan Adam ne. Yanzu duk wani Inyamuri Annabi Adam ne babansa, duk wani Bayarabe Annabi Adam ne babansa, duk wani Bahaushe Annabi Adam ne babansa, kuma na Hawwa'u ce uwar mu baki ɗaya. Amma hikimar Allah ya zo ya rarraba mu, ya bambanta yaran mu dan mu ci gajiyar junan mu.
الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, dukkaninku mu muka halice ku, min zakarin, daga namiji ɗaya, wa unsan, da mace ɗaya. Da haka tushen ku duk ɗaya ne. Namiji ɗaya shine Annabi Adamu, mace ɗaya ita ce Nana Hawwa'u. Kowa ka gani a duniya ɗansu ne. Sai Allah ya ce amma wa ja'alnakum shu'uban, sai muka zo kuma muka raba ku dangi dangi, wa qaba'ila, kuma ƙabila ƙabila. Shin amma dan ku kyamaci juna, dan ku yi wa juna alfahari? Ba haka ba. Sai Allah ya ce lita'arafu, dan ku fahimci junanku, dan ku amfana da junanku. Yanzu mu ɗauka cewa duk duniya Hausawa ne, to da duk duniya Hausawa ne, da ba za a mori duniyar da yawa ba, domin kowa ya tashi yaren Hausa kawai yake ji, bai iya wani yare ba. To amma da Allah ya raba wasu Hausawa, wasu Yarbawa, wasu Fulani, wasu kaza, wasu kaza, to yanzu kaga sanin yarurrukan nan mabambanta a ciki akwai me burgewa, akwai jin daɗi, akwai kuma sabawa da juna ta fuskar al'adu mabambanta. Yanzu ni idan na ga Bahaushe yana Yarbanci, burge ni yake yi. In na ga Bahaushe yana wani yare ba nasa ba, burge ni yake. Kamar a Kano ne in ga Bayarabe yana Hausa. Yanzu ran nan mun tashi nan za mu je wata unguwa, bayan mun tashi daga karatu, sai wani mutum ya yi mana barna a mota, yana tuka irin damfo ko, sai ya zo ya zunguri motar mu, sai muka tsaya. Shi Yarbanci yake ji, to aka yi sa'a Malam Haruna ma bai rabe ne, bai raban Bahaushe, sai ya ta mayar masa. To shi kuma wai dan ya burge mu sai ya kawo mana wani Bayarabe shi kuma mai jin Hausa. Shi Bayaraben da ya zo yana ce mana wai sai ya ƙi Yarbanci, ya ce ai shi Bahaushe ne, shi ma daga Kano yake, matarsa ma 'yar Agadasawa ce. Na ce a lallai ba Kano ne kai. To sai na ji ya burge ni.
Da haka Allah subhanahu wataala ya bambanta yarurrukan mu don mu amfana da juna. Ka san yaren wancan, ya san yarenka, ka iya al'adarsa, ya iya al'adarka. Yanzu da ku Hausawa ne kaɗai, ba wata al'ada sai Hausa, to kayan Hausawa kawai za ku rinka sa. Amma yanzu kun ga akwai kayan Yarbawa, sai ku sa kayan Yarbawa, nan ma burgewa ce, nan ma jin daɗi ne. Shi yasa yanzu har a cikin bukukuwanmu na arewa za ku ga akwai Yoruba night, Fulani night ko day, ko a ce ga yinin ranar Yarbawa, ranar kawai duk Hausawa ne amma kayan Yarbawa za su sa, a yi gwaggwaro, a yi wannan ɗamarar ta ƙugu da ake yi. To da babu al'adar Yarbawan, ya za a yi ta? A zo a yi Fulani day ko Fulani night, duk dangin amarya ga su ba Fulani ba ne amma su sako me kayan Fulani. A zo a yi Kanuri, shi ma duk ba Fulani ba ne amma a zo a sa kayan Kanuri, a zo a yi kiɗa irin na Kanuri, a zo a yi kiɗa irin na Yarbawa. To Allah ya sa mana wannan ne don mu saba da juna. Yanzu kun ga mu nan ba Yarbawa ba ne kuma ba ma jin Yarbanci, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba sama sama da na fara ji. Idan muka zo shan ruwa yanzu, za a kawo mana abinciccika iri-iri. Wasu abinciccikan mun iya ci, mun san su, amma wasu ba mu san su ba. Idan aka kawo mana wanda ba mu sani ba, ni da alarma sai mu ce gwanda mu rinka cin wanda ba mu sani ba, dan shine in muka koma gida babu. In aka kawo mana amala nan ba ma barin ta, sai mu ta ci, saboda in mun koma gida kan mu ga amala da wahala, kuma amalan ma in ta arewa ce ba irin ta nan ba ce. To amma duk da hakan, ni da alarma shekaran jiya sai da aka kure mu, sai aka kawo mana kaguwa. Muka tabbatar in muka ci kaguwan nan aka ji labari a gida, to mun shiga uku, ca za a yi mun zama mayu. Amma kuma sai ake gaya mana a nan wai karamci ne ma, an burge ka ne sosai a kawo maka kaguwa, ai ba kowa ma yake samun ta ba. Nace to mu ba wai kaguwar ba, duk abin da aka haɗa ma a farantin da kaguwar, muka ce wallahi ba za mu iya ci ba. An haɗa da kaguwa da kifi da dankalin turawa da menene, muka ce duk mun haƙura. Saboda me? Saboda wannan kaguwar. To kaga wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Yanzu inyamuri, da inyamurai ba sa shan fura. Kun san da me inyamuri yake cewa fura? Giyar Bahaushe. Amma yau da gobe zaka ga inyamuri shi yake cewa a dama masa fura, ya yadda ba giya bace, ya saba. To haka nan da inyamuri baya cin ɗan wake. Akwai wani inyamuri da na sani wallahi a Kano, yaron ya musulunta daga kudu, ya musulunta aka kai shi Kano. To gidan da aka kai shi ajiya bayan ya musulunta, gidan ana yawan ɗan wake. Akan ɗan waken nan yaron nan sai da ya kusa ya ridda. Mu muka rinƙa rarrashin sa saboda shi kwata kwata bai san me ɗan wake ba. Idan ya zo lokacin nan muna yara har dariya muke, da kaga ya zo da rana ya yi tagumi, to gidansa an yi ɗan wake. In muka zo, sunansa Musa, muka ce Musa me ya faru? Ya ce dan wake aka yi, dan wake. To da haka dai Allah yana da hikima wajen rarraba ƙabilunmu, rarraba yarenmu, rarraba al'adunmu, rarraba ɓangarorin da muke rayuwa a duniya. Ba manufar Allah shine mu zo mu ta faɗa da juna ba, ko mu kyamaci juna ba, ko mu wulaƙanta juna ba. A'a, manufar Allah shine mu saba da juna, mu fahimci juna, mu amfana da juna. Allah ya ce ku sani, inna akramakum indallahi atqakum. Kadai wanda ya fi ku daraja a cikin ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Bahaushe bai fi Inyamuri ba, Inyamuri bai fi Bahaushe ba, Bayarabe bai fi Bahaushe ba, bai fi Inyamuri ba, su ma ba su fi shi ba in dai ba da tsoron Allah ba. Duk wanda ka fi shi tsoron Allah, to ka fi shi daraja a wajen Allah. Yare baya sa ka fi kowa a wajen Allah. Hatta Larabci, wanda shine yaren Annabi, yaren Qur'ani, Balarabe bai fi kowa a duniya ba. Shi yasa abin da zai nuna maka haka, ga Salmanul Farisi, mutumin Farisa ne, Allah ya ƙara masa yadda, amma manzo Allah ya girmama shi, yace Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu a wajen mu dan gida ne. Amma ga Abu Lahab, Abu Lahab da shi da mahaifin Annabi ubansu ɗaya, amma Qur'ani ya tsine masa. Shi yasa wani mai hikima yace laqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad wada'a al-kufru ash-sharif Aba Lahab. Musulunci shi ya jawo Salman al-Farisi ya samu ɗaukaka, saboda ɗaukaka da imani ake samunta. Kamar yadda kafirci ya ƙasƙantar da wanda yake ganin shi maɗaukaki ne, Abu Lahab, saboda kafirci shi yake mai da mutum makaskanci. Allah ya tsare mu. Da haka mu rinka alfahari da addini, kada mu rinka alfahari da yare da kabila. Kabila ba tafi kabila ba, yare bai fi yare ba.
Shi yasa Salmanu duk lokacin da aka zo ana faɗar kai ɗan waye, Larabawa sai su ta alfahari, ni ɗan wane ne jikan wane, ni ɗan wane jikan wane, suna faɗar iyayensu. Amma shi Salmanu da an tambaye shi waye babanka, sai ya ce ni musulunci ne babana. Yace abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Ni ubana musulunci ne, banda uban da ya fi shi. Lokacin da sauran mutane suke alfahari da kabila, ni da addini na nake alfahari. Da haka kar ku kyamaci junanku, ko da al'ada an saba wane ya ce wane kaza, wane ya ce wane kaza, to amma kada a faɗa da niyyar wulakantarwa ko kaskantarwa. To ita wannan baiwa Allah ta ce makociyarta kabila ce, tana nufin ba Bahaushiya ba ce, mun fahimci yara. Ta ce ba ta da wani abu ita sai dai son a yi faɗa kullum. Ma'ana ita mece ce? Masifaffiya ce ko jarababbiya kamar yadda kuke faɗa da yaranku na mata, mai son a yi faɗa kullum. To da haka ita ba ta da wata ɗabi'a sai wannan, har sai da ta kai ni makura, ni da ita muka yi tanka in tanka, ma'ana suka yi cacan baki. Shine mai gidana ya ce to daga yau ba ni ba ita, har yanzu ma cikin azumi ba na kula ta. Shin hakan malam yayi? Ai mai gidanki da ya ce ba ke ba ita yana nufin ta fuskar faɗa, biye mata ku yi faɗa. Amma ina kyautata masa zaton ba zai so ku yi gaba ba. In so samun sa ne ku fahimci juna, ku sasanta, ku zauna lafiya. Da haka irin haka idan ya faru a musulunce, abin da ba a so mutum ya ci gaba dan gudun fitina shine kulawa ne, kulawar da za ta kai a yi faɗa. Amma dan an haɗu a ce assalamu alaikum a wuce a wuce, wannan abu ne mai kyau a musulunci. Bai ma halatta ka ƙaurace wa ɗan uwanka musulmi aƙalla sama da kwana 3 ba duk faɗan da kuka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk faɗan da musulmi ya da ɗan uwansa musulmi, to duk gabar da za a yi kar ta wuce kwana 3. Idan an haɗu a yi wa juna sallama. Amma musulunci bai wajabta miki dole sai kin je kin yi magana da ita wata doguwar hira, ko zaki biki sai kin gayyace ta, ko kuma ita sai kin je mata. Musulunci bai ce ga wani mutum da dole sai ka yi mu'amala da shi ba, in dai mu'amala za ta zama fitina, sai dai in iyaye ne. To amma abin da musulunci bai yarda da shi ba shine kar ai gaba, kada a daina yi wa juna sallama, mafi karanci kenan. Allah ya sa mu dace. Da haka a irin wannan lokaci na azumi, in ba ke mata sallama, ki mata sallama. Amma ba a ce ba me sai kin je kin kula ta, domin ta yi ke kin fahimci daidai, kin fahimci a sasanta a yi sulhu, ita kuma garin ai maganar sai ta taso da faɗa. To wannan kuma zai iya jawo mijin ke ce ba na ce miki ki daina kula ta ba. Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi duniya da lahira, amin. Malam, ni ce mijina yana fidda zakka duk cikin Ramadan, kuma zakkar duk cikin Ramadan, kuma yana bani na bawa ƴan uwana. To wannan shekaran ma haka yayi waɗanda ya saba, ko kamar ƴan da ya saba. Waɗanda ya saba bawa kai sai suka ce na yau waɗanda ya yi sai ya bani ya ce na bawa waɗanda na saba bawa. To ni kuma da na tashi bayarwar sai ban bayar kamar yadda ya ce ba, sai na raba kuɗin ga mutane biyu a cikin ‘yan uwana, wanda aka saba bawa da kuma wanda ba a taɓa bawa ba, tare da shi wanda dama ana bashi duk shekara. Shin ina da laifin yin hakan? Kuma mijina bai sani ba. To ke ai kamar ƴar aike ce, ɗan aike ai bai kamata ya saba abin da aka aike shi zuwa gare shi ba, domin amana ce. Illa iyaka, menene dalilin da yasa kika saba? In mun san dalilin, in dalili ne wanda shari'a ta yarda da shi, to laifinki bai kai na wanda ya saba kuma babu dalili ba, duk da dai kin yi ba daidai ba. Da aka sai ki koma ki gaya masa, to da kace in raba kaji yadda na raba, wane da wane da kace in bawa ban ba su ba saboda dalili na kaza da kaza da kaza.
Wane kuma da na bawa wanda kai kuma baka ce in bashi ba, abin da yasa na bashi saboda dalili ne na kaza da kaza da kaza. Idan an ji wannan dalilan, dalilai ne karɓaɓɓu, insha Allah na san za ku fahimci juna, za ku sasanta. Takarda ta gaba, mai takarda ta yi sallama: assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mala, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya ji kan magabatanka, amin. Nagode. Dan Allah malam, idan mace ta kasance tana jinin al'ada a goman ƙarshe, wani irin ibada za ta dinga yi don samun dacewa da daren Lailatul Qadri, tunda dai ba daman sallah da azumi? Eh, ai daman ba sharaɗi ba ne cewa sai ka yi sallah a daren Lailatul Qadri shine ka dace da Lailatul Qadri. Sallah ta nafila, sallah ta qiyamul laili ko tahajjud, ba sharaɗi ba ne wannan. An gane ko? Domin Allah ya san a cikin bayinsa akwai wanda suke da uzurin da ba za su yi sallah ba, kamar ku mata, ko mai jinin al'ada ko kuma mai jinin biki. To kaga wannan ba za ta iya sallah ba. Ko ma mara lafiya ba zai iya sallah la'alla ta nafila ba, ko da zai iya ta farilla. Shi yasa Nana Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ba ni labari, idan na ga wani daren da raina ya riya min cewa shine Lailatul Qadr, me zan yawaita yi? Sai ce ki yawaita faɗar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan ko kina al'ada zaki, ko kina jinin haihuwa zaki, kaga ba sallah bace. Kuma musamman Aisha ta yi wannan tambayar ne akan su mata, domin suna iya samun yanayin da ba za su yi sallah ba. Da haka idan mace tana cikin yanayi na rashin yin sallah, to tana da damar yin wasu ibadojin da ba sai sallah ba, kamar yawan istighfari, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, addu'o'i na neman biyan buƙata nata na kanta, duk wannan tana iya yi. Tambaya ta gaba ta ce, malam, dan Allah mahaifiyata ta hana ni kula wanda muke uba ɗaya saboda saɓanin da suka taɓa samu a baya, kuma komai ya wuce, amma ta ce in daina musu magana, kuma na san a musulunci ba kyau gaba, ba kyau gaba da lalata zumunci, amma tunda mahaifiyata ce dole ne in yi mata biyayya a hakan ma. A banda a irin nan, a ka'idar Allah, duk da ya ce abu iyaye, amma banda a inda suka umarci mutum da saba wa Allah, sawa'an saɓan nan shirka ne ko kuma wani laifi ne wanda ma bai kai shirka ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce wa wasainal insana, mun yi wa ɗan adam wasiya, ma'ana mun umarce shi, bi walidaihi, da ya kula iyayensa, ya mutunta su, ya girmama su, ya musu da'a. Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahan, musamman uwa ta ɗauki ciki nauyi kan nauyi, rauni kan rauni, nauyin ciki da nauyin raino da nauyin goyo, raunin ƴa mace da raunin naƙuda da rauni na laulayi, duk ta jure. Wa fisaluhu fi amaini, kuma ta zo ta ci gaba da rainansa, shayar da shi har tsawon shekara 2. Sai Allah ya ce anishkur li wa liwalidayka, ya kai dan adam ka gode min kuma ka gode wa iyayenka. Ilayyal masir, makomako zuwa gare ni take, in baka yi ba zaka zo ka tadda ni, shine abin da ake nufi. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, amma idan suka sa ka ala an tushrika bi, kai mun shirka, ka saba min, ka ɗauki haƙƙina ka ba wani ko ka haɗa ni da wani a cikinsa, fala tuti'huma, kar ka bi su.
Mahallin shahid ɗin kenan, idan iyaye suka ce a saba wa Allah ba a bin su, saboda sawun giwa ya take na raƙumi, haƙƙin Allah ya fi na iyaye. Wannan aya ta nuna shirka, hadisi kuma ya nuna ba sai shirka ba kaɗai. Duk wani abin da yake laifi ne in iyayenka suka ce kai ba ka bin su, to amma kuma ba za ka yi musu rashin kunya ba, ba za ka yi musu tsiwa ba, sai dai ka rarrashe su amma ka ƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ba'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi wa dukkan wani abin halitta biyayya in ya ce a saba wa mahalicci. Baba ki ta ce wance zo ki siyo min giya, ba za ki je ba, sai ki san wayan da za ki mata ki ƙi. An yi kiran sallah za a yi sallah, baba ki ta ce tsaya da sallar nan zo ki min kaza, sai ki ce baba yi haƙuri bari in yi sallah, sai ki sallah. Ko kina sallar tana zagin ki tana Allah ya tsine miki, tsinuwa ba za ta kama ki ba. Abin da kika yi shine daidai, domin haƙƙin Allah sama yake da haƙƙin wa iyaye. To wannan da ire-iren su ya kamata mu fahimta, kamar iyaye mata da suke hana 'ya'yansu mata sa hijabi, su ce kina ta rufe jiki, ya za a yi ki samu mijin aure? Allah ne ke ba da mijin aure, sa hijabi baya hana mijin aure. Da haka a nan karki yadda ki biye mahaifiyarki in bata fahimta ba, yi ƙoƙari ki ta fahimtar da ita, domin sa hijabi haƙƙi ne na Allah, iyaye ba za su sauke maka shi ba. In kika mutu ba kya sawa, kika je wajen Allah ya ce wance me yasa ba kya sa hijabi, ba za ki ce mama ce ta hana ni ba, Allah ba zai saurare ki ba. Saboda mama tana da limit ɗinta na umarnin da Allah ya ce ta baki ki bi. Akwai abin da ya fi ƙarfinta, ba za ta ce ki yi ki ba. Ina fata an fahimci wannan. To da haka mahaifiyarki da take ƙoƙarin sa ki gaba da ƴan uwanki, ƙoƙari za ki ki fahimtar da ita, kuma ke ki ci gaba da magana da ƴan uwanki. Kuma da yawan iyaye da suke yin irin wannan kuskure ne. Ku a gidajenku ba ku samu saɓani da naku ƴan uwan ba, amma kun yi gaba da su. To dan me a gidajen mazanku kuma kuke so ku raba musu, ku raba kan ƴaƴanku? Da yawan zaka ga matar da ita a gidansu tana da ƴan uba, ita ma ba ita kaɗai bace, babarsu ba ita kaɗai bace a gidan, amma duk faɗansu na gidansu suna haɗa kai, tana yin zumunci da ƴan uwanta. Amma sai ta zo kuma gidan miji sai ta ce ƴaƴanta kar su kula ƴaƴan kishiya. Ke kin haɗa kai da naki ƴan uwansu kuma kina so ki raba su da nasu ƴan uwan? Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne ƙwarai da gaske. Irin haka ni na fi ganin laifin mazan da suke yadda ake musu wannan shashancin a gidajensu. Duk matar da ta zo za ta raba maka kan gida ko kan ƴaƴa, ka tsaya ka jajirce kai mazantaka, ka nuna mata isa kai namiji ne, kai ne uban ƴaƴan nan. Ɗebe ƴaƴan ma ka ba kishiyar mu gatsiya. Idan Allah ya ga dama ba sai ya ɗauke ki ba, kuma kishiyar ita za ta riƙe ƴaƴan. Wata in ka duba ita a gidansu ma a hannun kishiyar uwarta ta tashi, amma ita kuma ba za ta bawa kishiyarta ta riƙe mata ƴaƴa ba. Wannan wacce iriyar rayuwa ce? Ba daidai ba ne ba, kuskure ne ƙwarai da gaske. A ƙasar Hausa mu ba mu san wannan ba. Iyayenmu da kakanninmu suna gaya mana wani sai ka tarar bai san uwarsa ba sai da ya girma, a hannun kishiyar uwa ya tashi. A hannun kishiyar uwa ya tashi. Akwai wani dattijo da yake ban labari, ya ce har ya girma ya auren fari bai san ba uwarsa ba kishiyar uwarsa ce uwarsa ba, saboda dattako irin na iyayenmu a da, idan a gida akwai macen da bata haihu ba, to ita mai ƴaƴan sai ta ɗauki wani ta bashi da shi ta bata, ta ce na baki har abada. Kuma wallahi ba sai miji ya ce ba, haka suke yi. Ɗan nan ko wajen ta ya zo za ta ce ni ba ni ce uwarka ba, tafi wajen wance ita ce uwarka. Kayansa a can, in rabon abu aka yi na gida, waccan ita za ta ɗaukan masa. Da kara da komai, su iyayen su kara, su ma kishiyoyin su kara wajen karɓa su riƙe. Amma matan yau duk kun zo kun raba zumunci, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum, sai ƴan kaɗan, sai ƴan kaɗan. Wannan bai dace ba. Ba kwa yi wa kanku adalci, ba kwa yi wa ƴaƴanku adalci. Duk ɗan da kika ce ya wulaƙanta matar ubansa, kin kwashe masa albarka. Ba yadda zai wulaƙanta ta yi albarka, ba zai taɓa albarka ba, saboda wannan matar uban ko ki yadda ko kaki yadda ta zama uwarsa. A littafin Allah ma yanzu sunanta uwarsa. To kuma zai yi a ce ɗa ya zagi uwarsa ya albarka? Ba zai yi ba. Kuma ki kaddara yau ke kike cewa ɗanki ya zagi kishiyarki, matar ubansa kenan. Yanzu ke in wata ce ta ce ke kuma a zage ki, ya zaki ji? Da zaki ji daɗi ba ke ma. Ɗan da kika yi zaman aure da ubansa kuma ya zage ki, ai bai kamata ba. Da haka da Allah iyaye mata, in hankali in rai ya ɓaci kada hankali ya rinka gushewa.
Idan za ku yi saɓaninku na kishiya da kishiya, ku rinka taƙaita abin ijunanku kaɗai, kar ku rinka barin abin yana kaiwa ga 'ya'yanku. In kuka yi haka, su kuna lalata musu rayuwa ne. Yanzu duk wacce ta yi shekara 40 zuwa sama, bata isa ta ce a gidansu ta tashi bata ga saɓanin kishiya da kishiya ba. Amma irin saɓanin kishiyoyin da, haka kishiyoyin yanzu suke? A da ni na tashi na ga a familin mu akwai wan mahaifiyata, shi ya yaye ni, a gidansa na tashi. Wallahi attajiri ne mai kuɗi, amma saboda dattako irin na da, matansa ɗakinsu ɗaya. Yana da manyan gidaje, amma matansa biyu ɗakinsu ɗaya, ga gadon wancan, ga gadon wancan. Da haka muka tashi muka gansu ɗaki ɗaya. Shi ne kaɗai yake da turaka, ranar girki suke bin sa, amma komai nasu a ɗaki ɗaya suke yi. A da duk al'adar Bahaushe shekara 40, 50 baya, Bahaushe bai san raba ban ɗaki, raba kicin, raba duk a gida ɗaya zaka tara mata huɗu ban ɗakinsu ɗaya, mata huɗu kicin ɗinsu ɗaya. Amma wa'yancan matan da suka zauna su huɗu kicin ɗinsu ɗaya, ban ɗakinsu ɗaya, sauran gidansu ɗaya, ballantana ma ai raban gidaje, Bahaushe bai san raba gida ba. Sun zauna da mutuntawa da girmama juna da albarka. ‘Ya'yansu in an zubo abinci tare maza da mata ake zuba musu su ci. Su matan suna zaune suna cin nasu, su ‘ya'yan suna zaune suna cin nasu. To wa'yancan matan da suka yi waccan rayuwa su suka haife mu. Amma yau za ka samu matar Bahaushe saboda tsabar feleke sai an raba komai, ita ba za a haɗa ta a gida ba. Wata saboda raini ma fa unguwa ma ba za a haɗa ba, unguwa wai ba za a haɗa musu unguwa ba. To wannan ni in daman ita mace in ta yi haka ba zai baka mamaki ba, amma ina hankalin namijin? Kai ka yadda da wannan sakarcin? Babu wannan sakarci. A duk da hakan ka raba musu gidan, ka raba banɗaki, ka raba komai, ba su haɗu, unguwan ma ta rabu, amma duk da haka ba su zauna lafiya ba. Waccan ta yi wa waccan shari saboda tsabar fitina. Wata sai ta je unguwar wata, ta je ta yi ƙawaye na sharri, ba wai ƙawayen fi sabilillahi ba ne ba, ƙawayen sharri, wai dan su rinka gaya mata movement ɗin waccan. Mijin ya zo, da ya zo gidan za a ƙirrin ga mutumin fa ya zo. Wani irin iskanci ne, wani irin sakarci ne. To amma ba komai ya ja mata suke wannan ba, saboda an ɗauke musu surfe ne da daka da niƙa, ba su da aikin yi, sai sun nema wa kansu aikin banza. Bahaushe ya ce in daɗi ya ma daɗi sai ka ce Allah kashe ni. Da haka ina jan hankalin ‘yan uwana maza, ku dawo kan tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu. Wallahi a cikin wannan tarbiyyar zaman lafiya yake. Iyayenmu da kakanninmu a da ba wai saɓanin kishiya da kishiya ne ba a yi ba, tun zamanin annabawa kishiyoyi suna saɓawa. Amma ka taɓa jin a gidanku, in dai ka yi shekara 40 baya, ka taɓa jin a gidanku lokacin da kishiyoyi suka zauna suna ashare-ashare? Iyayenmu ba sa haka. Idan bari ku ji wani system, wani abu mai banƙaye, yadda tsofaffin da suke yin faɗan kishiya da kishiya. Da idan kishiya ta ɓata wa kishiya, a madadin a zauna a yi ɗamara a dako, kawai sai dai kishiya ta ɗauko tsintsiya ta hau shara. A cikin sharar za ta mai da martani, ayyena na ayyena ne, tana shara tana habaici. Ta ɗauko surfe tana daka, tana dakan, a cikin waƙar dakan take habaici, amma ba ta da lokacin da za ta zo ta fuskanci wance ta zage ta ko ta zagi iyayenta, ba su san wannan ba kwata-kwata. Kuma kishiyoyi a da abun kunya suke gani wai su yi faɗa mai gida ya zo wai a kai ƙara. Mazan da ba su san wannan ba. Za su yi faɗan su isu isu su gama kayansu, ‘ya'yansu ma ba za su sani ba. A da idan ɗa ya kuskure wai an saba da uwarsa ya sa baki, wallahi faɗan da za ta yi mai da ketashin da za ta yi sai ya gwammace bai yi haka ba. Ni na sani a gidan kakannina, idan suka samu saɓani, ɗansu ya kuskura ya sa baki sai ya gane kuransa, kuma su suke discipline ɗinsa. To wannan ita ce ta haifar mana da albarka da zaman lafiya. Amma yanzu duk iyaye ba haka suke ba. Mata a zamani Allah ya wadata su, ya kawo musu kwanciyar hankali, ya kawo musu sauƙin rayuwa, amma su kuma kullun nema wa kansu fitina suke yi, kullun nema wa kansu bala'i suke yi. Da haka dai ya kamata iyaye mata su gane irin wannan abun da suke yi bai dace ba, kuma laifin da yawan mazansu ne. Ba.
Ba ina nufin a dawo daka da surfe ba, amma a dawo ɗabi'ar masu dakan nan da masu surfen nan na hangen nesa da dattako da abin da ya kamata. Domin in mai daka da surfe ta san ta zauna lafiya, to wacce ya fi kamata ta zauna lafiya ita ce mai niƙawa da blender, mai niƙawa da greta. Ko ba haka ba? Sauƙi ne ya zo miki, to ya kamata ki huta. Amma Allah ya kawo miki sauƙi, kuma a lokacin kike neman fitina da tashin hankali. Allah ya sa mu dace. Mai takarda ta gaba bayan sallama, assalamu alaikum, fatan alkhairi. Wa alaikum assalam. Tace malam, wallahi mahaifiyata ce idan mun ɗan yi mata ɗan laifi kaɗan, laifin da bai kai ya kawo ba, sai ta ringa to sai ta ringa musu ko baki ko dai wani abu. Ta ce gashi kuma ba mu yi aure ba. Ala ayyati hal, na fahimci dai kamar tana kokawa akan mahaifiyarsu ta ne musu mugun baki akan laifin da bai taka kara ya karya ba. To abin da yake akwai, wani lokaci kai za ka yi wa mutum laifi, kai sai ka ga laifin bai taka kara ya karya ba, amma a wajensa fa babba ne. Wannan yana faruwa har tsakanin bawa da Allah. Wani lokaci kai ka rinka ganin laifin da kai wa Allah ma ai dan kaɗan ne, to amma a wajen Allah fa shi babba ne. Shi yasa Allah ya ce wa tahsabunahu
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ya ce idh talaqawnahu, ku tuna yayin da kuke yaɗa shi, bi alsinatikum, da harasanku, ma'ana gulma kenan. Waccan ta gamu da waccan ta ce kin ji ku abin da ya faru da wance, sai ta kyara mata, waccan ma ta je ta yaɗa, waccan ma ta je ta yaɗa. Wa taquluna bi alsinatikum bi afwahikum ma laysa fi qulubikum ma laysa lakum bihi ilm, kuma kuna faɗa da bakin ku abin da ba ku da tabbacin faruwarsa. Duk abin da kika yaɗa na labarin jita-jita da ƙarya, in dai ba a gaban ki aka yi ba, baki da tabbas. To wannan gulma da kuke yaɗawa, Allah ya ce wa tasabunahu hayyinan, kuna ganin abu ne mai sauƙi. Yo me ma, musamman iyayenmu mata masu albarka, in za a yi gulma a ce to kin ga dan ke ma aminiya ta ce, ni ma aminiya ta ce ta gaya min, daga ni sai ke. Haba, ai ke tawan ce, ka zan faɗa, kin taɓa faɗa min na faɗa wani, ai ni da ke. To wannan duk shedan ne yake ba ku damar ku ya junan ku kirari na gulma. Allah bai yarda da wannan ba. Da haka duk maganar da ta fita daga bakinki ki tabbatar da gaskiya ce, in ba gaskiya ba ce raɗe raɗi ne, ki ja bakinki ki shiru. Ubangiji ya ce wa tahsabuna hayyinan, kun mai da gulma a tsakaninku, a ce gulma gulma menene, ko gulma hanji ne yana cikin kowa, ko gulma ajali in ba a yi ba a mutu, ko dai wani abu makamancin haka. Da haka Allah ya ce wa huwa indallahi azim, wannan abin da kuke masa kallon ƙarami a wajen Allah babban abu ne, domin zai hana ku shiga aljanna. To da haka idan kai wa mutum laifi, yana daga cikin abin da zai jawo ka ƙara fusata shi, ka ce yo kuma dan dan wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wa muhaqqiratin dhunub, a hirɗinku da wulaƙanta laifi, ku rinka ganin laifi ai bai taka kara ya karya ba. Sau da dama wani laifin da kake ganin bai taka kara ya karya ba a wajenka, shi zai hana ka shiga aljanna. To da haka lokacin kawai da kai laifi, ka yadda kai laifi ka tuba, ka yadda kai laifi ka nemi a yafe ma. Da haka kar ki zo kina cewa mahaifiyarki ku ne mata laifin da bai taka kara ya karya ba, ke ce a wajenki bai taka kara ya karya ba, amma ita wajenta ya taka kara har ya karya tunda ta damu. Da haka kawai ki nemi ta yafe miki kuma ki daina wannan laifin, kuma ki ba ta haƙuri. To amma ita kuma uwa mai albarka bai kamata iya ƴaƴanta in sun mata laifi ko ma menene ba ta rinka tsine musu, ta rinka zagin su, domin addu'o'in iyaye akan ƴaƴaye karɓaɓɓun addu'o'i ne. Abin da kika faɗa na baki samu mijin aure ba, zai iya yiwa wannan bakin da mahaifiyarki take miki yayi tasiri akan ki, domin shi arzikin ɗa dole sai da biyayya ga iyaye. Ɗa yakan iya rasa arziki in iyayensa suna fushi da shi. Ɗa yakan kasa yin albarka a duniya har da lahiran ma in dai iyayensa suna fushi da shi. Domin manzo Allah ya ce ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain.
In dai Allah zai yarda da kai, to kan ya yarda da kai sai iyayenka sun yarda da kai. Ma'ana in iyayenka sun yarda da kai, to Allah ma zai yarda da kai. Amma in iyayenka suna fushi da kai, ba su yarda da kai ba, to Allah ma fushi yake da kai kuma ba zai taɓa yarda da kai ba. Da haka mu sani iyayenmu ababen girmamawa ne, ababen mu musu biyayya ne, ababen mu rarrashe su ne don mu samu yardar Allah, don kuma mu samu albarkar rayuwa. Eh, ba zan iya ba, sai dai abin da ya sauka. Mai lokaci yake ba mu? To kila a cikin takardun ku bai fi mu ƙara ɗaya biyu ba, saboda lokaci ya riga ya harare mu. Sauran sai a yi haƙuri, tunda na san ana karatu a masallaci, la'alla ko daga bayan sallah kwa gabatar da su, sauran malamai sai su amsa muku. Takarda ta gaba mai ita ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mala, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Ya haɗa fuskokinmu a gidan aljannar firdausi, amin. Malam, dan Allah ina bara addu'a, za a yi wa mahaifiyarmu aiki gobe, da dukkan sauran marasa lafiyar musulmi gida da asibiti. Takarda ta gaba, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Ina so a ƙara yi min bayani akan shafa'i da wuturi. Shafa'i da wuturi shine sallar da ake yi bayan sallar isha, wacce adadin raka'o'inta ba sa rabuwa gida biyu. Duk adadin da baya rabuwa gida biyu shi ake kira da wuturi. Ita kalmar shafa'i kuma adadin da yake rabuwa gida biyu. Haɗa sunan shafa'i da wuturi, wannan wani abu ne wanda mutane kawai suka samar wa kansu da kansu. Duba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul fajr ya ce wa shaf'i wal watr, sai aka ɗauka duk shafa'i da wuturi. A'a, ita waccan sallar ta dare kawai sunanta witri, witri. To amma adadinta shine ko dai raka'a ɗaya, ko raka'a uku, ko raka'a biyar, ko raka'a bakwai, ko raka'a tara, ko raka'a 11, ko 13, duk dai adadin da baya rabuwa gida biyu shi ake kira da wuturi. Wuturi. Da haka in kin ga dama zaki iya yin rinƙa yin raka'a ɗaiɗai, in kin ga dama ki rinƙa yin mai uku uku, in kin ga dama ki rinƙa yin mai biyar biyar, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Qatada cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce alwitru haqqun faman sha'a falyutir bi wahida wa man sha'a falyutir bi thalath wa man sha'a falyutir bi khams. Wuturi gaskiya ne kuma ya dace a yi shi. Wanda ya ga dama ya rinƙa yin raka'a ɗaya, wanda ya ga dama ya rinƙa yin raka'a uku, wanda ya ga dama ya rinƙa raka'a biyar ko ma sama da haka, in dai adadin lambar ba za ta rabu ba. Wuturi suna daga cikin salloli na sunna mu'akkada wanda annabi baya barin su ko a halin tafiya yake. Salloli na nafila akwai waɗanda ake kira da sunanul rawatib, akwai waɗanda ake kira da sunanul mu'akkada. Sunanul rawatib waɗanda annabi yake yin su tare da sallolin farilla, ko dai kafin ta farilla ko bayan farilla, irin huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha. To wannan su ne sunanul rawatib. To su idan annabi yana tafiya, a halin tafiya baya yin su, sai dai in yana mazaunin gida. To amma akwai sunanul mu'akkada, sunnoni masu ƙarfi, kamar shi wuturi, kamar raka'atul fajri. To waɗannan ko a halin tafiya annabi baya barin su. Idan mutum zai yi wuturi mai raka'a uku, to ana son raka'a farko bayan Fatiha ya karanta sabbihisma rabbikal a'la, raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Kuma an fi son in kai raka'a biyu sai kai sallama, sai kuma ka tashi ka kawo ɗaya, wannan yafi, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ce, kuma kamar yadda yake aikatawa. A raka'a ta ukun wacce za ka yi ta ita kaɗai ta ƙarshe, ana so in ka karanta Fatiha ka karanta qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Sannan idan mutum ya idar da wuturi, ana yin alƙunutu a wuturi, amma ba kullum ba. A raka'a ƙarshe idan kin gama ko ka gama karatun qul huwallahu da falaki da nasi, kan kai ruku'u sai ka ɗaga hannu kai Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait har zuwa ƙarshe. Kamar yadda Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce kakana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya min wannan. To amma ba kullum ake yi ba, ba kullum ake yin alƙunutu a wuturi ba. To sannan idan mutum ya idar da sallar wuturi, akwai zikirin da ake yi ƙafa uku, biyu a yi a zuciya, ɗaya kuma sai a fito da shi a fili a ƙarshe.
Idan mutum ya yi sallama daga wutarinsa na ƙarshe, zai ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. A zuci zaka faɗi sau biyu. A na ukun sai ka fito ka faɗa a fili, subhanal malikil quddus rabbil mala'ikati war ruh. Wannan dai a takaicen takaicewa shine abin da zan iya cewa game da wuturi. Tace tambaya ta ta biyu ita ce, wai na ji wasu suna cewa idan mutum ya yi alwala ya taka farce ƙumba kenan, wai alwalan ya karye. Menene gaskiyar haka? Ƙarya ne. Mutum zai iya yin alwala, in ya gama alwala ma a yi masa yankan farce, kuma ba sai ya sake wankewa ba, ya je ya sallarsa. Mutum zai iya yin alwala, in ya gama alwala a yi masa aski, duk da ya yi shafa kai an cire gashin, kuma duk da haka ba zai sake shafa ruwa ba, kuma ya je ya sallarsa haka. Mace za ta iya yin alwala kuma a yi mata tsifar kai, a yi mata kitso, kuma ta tashi ta yi sallah, ba sai ta sake shafar kai ba. Da haka ba magana cewa in an taɓa farce ko kumba alwala tana karyewa.
Wannan daga Kwatano ne aka turo ta.
Daga me?
Ce daga Allah ya Kwatano aka turo ta, take so a ansa ta.
To kawo wannan dai damun ban gane ta ba.
Sannan sai ƙarin bayanin na malam da kai, wai da akwai mata a wurin sallah. Wasu su ce su dole sai dai matan kawai za su yi sahu, ba za su yi sabo da sauransu ba, suna samun matsala da mata na sama. Ita ce sai ka ɗan ƙara bayani.
Takarda ta kusa da ta ƙarshe, mai takarda ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam, dan Allah ina so a yi jan hankali akan masu cin bashi. Idan ka tambaye su, su ce ba su da shi, alhalin suna da shi ɗin. In kuma ka ce za ka yi Allah ya isa, su ce su ma Allah ya isa ɗin suke nema. To na farko dai, shi duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah zai hore masa komin yawan kuɗin. Amma matsalar da fari, in daman ka ci bashi ba da niyyar ka biya ba, Allah ba zai hore ma ba. Ba zai hore ma ba, ma'ana ba zai baka damar ka biya ba, ko da kana da kuɗin. Sai ka ga ga kuɗin amma ka kasa biya. To kuma in ba ku manta ba, a cikin karatu na gaya mana yana daga cikin abin da yake jawo azabar kabari mutuwa da me? Bashi. Da annabi idan aka yi mutuwa ma mutum ana bin sa bashi, baya masa sallah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa bashi yana hana mamaci kwanciyar kabari da daɗi, ƙona shi ake, azaba ake masa. Domin wata rana annabi ya zo zai yi wa wani sallah, ya tambaya ana bin sa bashi, aka ce ana bin sa, sai ya ce ba zan masa sallah ba, sai kama hanya. Sai wani daga cikin sahabbai ya ɗaga hannu ya ce, ya ma'aikin Allah, yi masa sallar, ni zan biya masa. Sai annabi ya yi. Da aka yi sallar, shi kuma wanda ya ce zai biya sai ya manta bai biya ba. Sai da aka ɗan yi kwanaki ya tuna, sannan ya je ya biya. Da ya biya, sai ya biyo ta wajen annabi ya gaya masa, ya ce ka ga bashin nan da na ce zan biya wa wani, sai yanzu na tuna na biya masa, da na manta. Sai annabi ya ce to yanzu ne fatar jikinsa za ta yi sanyi, da ƙona shi ake. Da haka duk mai hankali ba zai so ya mutu da bashi ba, sai dai in ya zame masa ba yadda ya iya. Ina fata an fahimci wannan. To sannan duk mutumin da ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah zai turo mala'ika ya ne masa addu'a, yana taimaka masa, ya ne masa fatan Allah ya hore masa ya biya. Shi yasa magabata suna son su ci bashi ba wai dan buƙatar bashin ba, suka ce dan waccan falalar ta mala'ika zai zo ya rinƙa yi ma addu'a, yana taimaka maka cikin waɗansu al'amuranka dan ka samu ka biya bashi. To amma mara hankali da tunani shine zai ɗauki cewa bari ya ci bashi ba zai biya ba, kuma ma ai bashi hanji ne yana cikin kowa, ai Allah ya isan ma ita yake so, bai ma san me Allah ya isan ba. Kuma manzo Allah ya ce matsalul ghani zulmun fa in utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Taurin bashin mawadaci zalunci ne. Yanzu a wajen Allah kana da abin da zaka biya ka biya, kina da abin da zaki biya kika ki biya, a matsayin azzalima ce ke, macuciya ce ke. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma wanda ake bi bashi, idan aka ce karɓa a wajen wani, matuƙar ka san wanan nan zai baka, to kar ka ce ni ba ruwana, ba shi na sani ba, kai na sani. A'a, je ka ka ce wane wane ya ce in karɓi bashin da nake bin sa a wajenka, da haka ka bani. Wannan dai duk shari'a ta kawo shi ne dan me? Dan a samu sasanci da zaman lafiya tsakanin al'umma. Da haka wanda ya ce maka kai masa Allah ya isa, Ya ci ma bashi, in kana da yadda za ka yi ka karɓi kayanka, ka karɓa. In za ka iya kai shi ƙara a karɓan ma, ka kai ƙara. In kuma ba za ka iya ba, yi masa Allah ya isan, ka zira masa ido ka gani in zai kai labari. Allah ya kiyaye. Takarda ta ƙarshe, mai takardar bayan sallama ta ce, "Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Ya haɗa fuskokinmu a gidan aljannar firdausi, amin. Malam, dan Allah," a wannan ina karanta ta ko na karanta ta yau, ka ce min daga Kwatano. Ai addu'a shikenan. Eh, Allah ma zai addu'a. To ga dukkan alamu insha Allah mun kawo ƙarshen abin da zai sauwaka na amsa tambayoyinku. Da haka da wannan muke gintse wannan karatu namu na wannan shekara, da fatan Allah subhanahu wata'ala dukkan ayyukan da muka gudanar na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka Allah ya karɓa mana. Kurakuranmu Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Duk abin da muka yi na daidai cikin wannan karatu Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Abin da kuma na yi kuskure, to wannan daga ni ne, daga shaiɗan. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya yafe min, kuma Allah maɗaukin sarki ya kwaranye abin, ya goge shi daga kunnuwanku, ya goge shi daga zukatanku. La'alla zaman mutum da mutum ba za a rasa ƙila mun yi muku wani abu na ba daidai ba, kun yi ta zuwa kuna jiran mu ba mu zo ba. To muna fatan za ku yi haƙuri akan wannan. Mu kan duk abin da kuka yi mana ba kuma yi mana komai ba, amma dai mun yafe. Mune muku fatan alkhairi. Muna fatan yadda Allah ya haɗa mu a wannan waje mai albarka muka yi zumunci na karatu, to Allah maɗaukin sarki baki ɗayan mu ya haɗa mu a gidan Aljannatul Firdaus. Ya ƴan uwa masu albarka, amfanin ilimi aiki da shi. Amfanin ilimi aiki da shi.
Wata 'yar uwa da ta rasu, suna ce malamai ta addu'a sai kuma yanzu wani Allah rayuwanta suna buƙatar mata addu'a ta.
Akwai rashe-rashe da aka yi, yanzu ma ana sanar da ni wata wacce Allah maɗaukin sarki mata rasuwa wadda bara muna tare da ita. To akwai abubuwa dai da yawa makamantan irin wannan wanda insha Allah duk za mu shigar a cikin addu'a. Allah maɗaukin sarki ya ji kanta ya mata rahama. Allah ya sa aljannar firdausi ita ce makomar mu baki ɗaya. Abinda zan yi muku nasiha da shi a ƙarshe shine, ita rayuwa kullum so ake a ci gaba. Kullum a rayuwa mutum mai hankali shine wanda kullum yake tuna me na yi a jiya, me nake yi a yau, kuma me ya kamata in yi gobe. Ya rayuwata take jiya, ya take a yau, kuma ya ya kamata ta kasance a gobe. Musamman dangane da gagarumin aikin da yake gaban kowa daga cikinmu shine na mutuwa. Wannan mutuwar da ake ta faɗarta ba fata ba da notice, ba ta ƙwanƙwasa ƙofa. Duk wanda kika ji ta mutu ko ya mutu, kan ya mutun da awa ɗaya bai san zai mutu ba, kai da minti ɗaya ma bai san mutuwa zai ba, mutuwar ta zo masa. Da haka amfanin a haɗu irin wannan mahaɗa a yi karatu shine dan a yi wa kai da kai nasiha, kuma dan a yi gyara kayanka. Ƙila cikinku ba a rasa wacce ta ji waɗansu abubuwa da yawa wanda sun shafe ta na wani abin da take yi mara kyau. To yanzu Allah ya kafa miki hujja, sai ki ƙoƙari ki gyara. Kamar yadda ba za a rasa waɗansu abubuwa da kika ji wanda Allah ya datar da ke kina yin su masu kyau, kuma a wajen karatu aka daɗa tabbatar miki da su aka ce masu kyau ne, to sai ki daɗa riƙe su. La'alla a cikin ku ba za a rasa wacce tana samun saɓani da mai gidanta ba. A cikin maganganu an faɗi abubuwan da ba haka ya kamata mace ta yi ba, kuma ita tana yin akasin haka, to ya kamata ki gyara. Kamar yadda namiji ba yadda za a yi ya zauna a wajen karatu ya rasa samun waɗansu ƙalubale na waɗansu abubuwa na gyare-gyare da aka yi masa cikin rayuwarsa, shi ma amfanin haka shine ya gyara. La'alla da a cikin ku akwai wacce take ɗaukar kishiya abokiyar gaba, to amma yanzu ta gane kishiya ba abokiyar gaba ba ce. Tun kan Allah ya halicce ki ya halicce ta ya kaddara muku za ku zo ku yi zaman inuwar aure gida ɗaya a ƙarƙashin miji ɗaya. Da haka duk dabarar ki baki isa ki saba wannan ba, duk dabarar mijinki bai isa ya saba wannan ba, ita ma bata isa ta saba wannan ba. Kaddara ce an rubuta muku, dole ne sai an yi haka. Akwai wata kishiya, wata dattijuwa kai, da ta taɓa yi wa ƴarta nasiha. Mijin ƴar abokina ne yake ban labari, su a gidansu ba sa ga maciji, kishiyoyi ne faɗa kullum. To wata rana sun yi faɗar da kishiyarta, sai uwarta ta zo yi mata nasiha, ta ce ke wance ki bi duniya a hankali.
Kin san wance kishiyata, kin san zaman da muka yi da ba ma ga maciji, amma yau gashi rayuwa ta raba, abin da ya haɗa ya raba. Uban naku da shi ya haɗa mu muke ta bala'in, yanzu ya zo ya mutu, yanzu ita ta tashi ta koma garinsu. Yanzu in muka haɗu a wajen wani biki ko wani taro, da kuka muke rabuwa, saboda muna fatan ina ma mu sake dawowa mu zauna, yanzu hankali ya zo, yanzu za mu gyara kurakuranmu. To da yawa ba kya sani Allah ya miki wata ni'ima, abokiyar zamanki masoyiyarki ce, mataimakiyarki ce, sai ranar da kika rasa ta, ko dai ta hanyar mutuwa, ko kuma shi mijin da ya haɗa kun ya zo ya mutu, kuka zo kuka rabu. To da haka mu yi ƙoƙari mu rinƙa gyara rayuwarmu, mu rinƙa kallon kurakuranmu, mu ne wa kanmu da kanmu faɗa muna gyarawa. ‘Yan mata da yawa da zawarawa da yawa waɗanda suke neman aure, da yawan ku kuskure kuka yi, ba ta ne duka ba, kuskure kuka yi a rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki yake kama ku da kurakuranku. Yana daga cikin kurakurai, a lokacin da kika tashi kina neman mijin aure, ki sauka daga ka'idar da addinin musulunci ya ɗora ki wajen neman mijin aure. Ke sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Ko kuma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa kika tasa, kina da ƙananan shekaru, samarin suka yi ta zuwa suna son ki, sai kika tsaya zaɓe. To ita duniya ba ta jiran kowa. Kullum sababbin mutane ake a duniya, kuma kowa da iya lokacin da Allah ya bashi. Idan ke ce kika fi kowa kyau a unguwarku a shekarar 2022 yanzu, to kar ki ɗauka fa za ki ci gaba da riƙe wannan kambun har shekara mai zuwa. Bature ma ya ce "Beauty never born", ma'ana kyakkyawa ma tukuna ba a haifa ba. Da haka lokaci yana tafiya, da yawan 'yan mata mukan samu irin wannan kisa-kisan. Wata wani saurayi ya zo yana son ta tai masa wulaƙanci. Yanzu akwai wata dattijuwa da ta kira ni a Kano, kes aka samu a gidanta, babban gida ne, sai aka kira ni in yi sulhu. Ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan ne ya gaya min matsala, ya ce, "Malam, ka zo gidanmu, da mama da su wance su wance ba a magana." 'Ya'yanta ne na cikinta su biyu, dukkaninsu sun yi masters, amma ba a magana. Sai na ce, "To me ya faru?" Ya ce, a malam, ka zo dai. Na je gidan, na zauna da mahaifiyar, na ce, "Hajiya, me yake faruwa? Wane ya gaya min cewa ba kya magana da su wance da su wance, me suka yi miki haka?" Sai ta ce, "To malam, wani kuskure ne na gani a rayuwa, ba zan taɓa yadda a maimaita shi a gidana ba." Ta ce min ƙanwata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tun suna 'yan mata, su ne farkon waɗanda aka buɗe jami'ar Bayero da su. Ka san dai ba ƙaramar tsohuwa ba ce, tsohuwar gaske ce. Ta ce, "To malam, tun muna 'yan mata, muna campus, ba zan manta ba, muna makaranta, aka turo wani saurayi daga gidanmu, ɗan uwanmu ne, ya zo ya ga wance a makaranta su yi magana, la'alla su fahimci juna, a yi magana aure. Ta ce wallahi malam, mutumin nan ba abin da ya rage shi, sai ta yi masa wulaƙanci. Ta ce to tun da ya tafi har yanzu ta rasa mijin aure. Ta ce maganar da nake maka fa malam, yanzu ta daina al'ada, mace kuma galibi tana daina al'ada ne shekara 50. Yanzu ta haura shekara 50 tuni. Ina gaya muku wannan labarin, ni kaina an yi shi sama da shekara 10 da ni. Ta ce to waɗannan yaran yanzu kaga mun raine su har sun gama masters dukansu. Ƙaramar sai ta samu namiji, ta samu mijin da yake santa. Yaro ne mai tarbiyya, mai natsuwa, shi ma ya yi digirinsa a accounting, yana aikinsa. Amma wayyar sai take ziga ta, ya zaki ki auri wannan, baya magana, bai waye ba. Ta ce mun fara magana aure da yaron nan rimi-rimi, wai kawai yarinyar nan ta yi tutsu, ta ce wai baya magana, ƙawayenta sun ce wai ba gidaje ne, baya magana, ba za a je da shi wajen fati yayi magana ba, kaza kaza. Ta ce to malam, hauka nake zan yadda ƙanwata irin wannan ya faru da ita in bari ta aka ya faru da ita? To iyaye masu albarka, ku sa ido akan ƴaƴanku, ku sa ido akan ƙawayen ƴaƴanku. Da yawa kuna yin sakaci, ƙawayen ƴaƴanku suna fin ku tasiri akan ƴaƴa. Sai ka ga ƙawa sai ta fara sanin sirrin ƴarki kafin ke ki sani, sai sun yi ɓarna sannan ma ke za ki ji. To wannan ba komai yake jawo ba, wani lokaci ba kwa ba su damar ku ja su a jiki, ku rinka jin hirarrakin su, ku rinka jin labaran su. Duk saurayin da ya zo yana son ƴarki, in dai gidanku akwai space, ya shigo gida su zance a ina? A falo. Ki karrama shi, ki girmama shi, dan ki kalle shi ki ga ya dace da ita ko bai dace da ita ba. Da kin ga ya dace da ita, mutumin kirki ne, ku daura mata aure, ku daura mata aure. Kar ku ɓata wa kanku lokaci, domin in ba haka ba, ƙarshe wannan wanda kuke ganin Ya samu a yau, ba dole ba ne gobe ya samu, ba dole ba ne a sake samun irinsa, domin dama Allah yake raba wa mutane, kuma ba kowa ba ne dama in ta samu gare shi take mai maimaituwa. Su ƴan matan galibi sai su abin da suke so sai sun samu wanda suke so 100%. Dole ne mace a duniya ta samu mijin da za ta yi haƙuri da wani abu nasa, wani abu ya yi mata, kamar yadda kai ma namiji dole ne matarka wani abin ta yi maka, wani abin sai kai mata haƙuri, saboda babu namijin aljanna a duniya kuma ba matar aljanna a duniya. Idan kika samu namijin da yake da abin da kike so guda 6 cikin 10, hudun yi haƙuri. Idan ka samu macen da take da abin da kake so 6 cikin 10, hudun yi haƙuri. Ita rayuwar gabaki ɗayanta haƙuri ne, amma sai kin samu 100% to ba za ki samu ba, sai ka samu 100% ba za ka samu ba. To lokacin da kika samu wanda ya cika 6 cikin 10 kika ki haƙuri, to yanzu fa masu ƙasa da haka ne za su rinƙa zuwa. Yanzu wanda kuma 5 ma yake da su, wani ma zai zo 4 ke gare shi. To duk waɗannan sai sun gama zuwa, sai kin zo ma kina neman ruwan kashe gobara babu, ko ma me ya zo kawai a ɗaura, namiji ko na buzuzu ne, to sai kiga kuma abin ya gagara. To a wani lokaci sakacin iyaye yana haifarwa da 'ya'ya mata irin wannan yanayi, saboda ita yake da kike gani mace ba wai digiri ba, in akwai abin da ya fi digiri in ta yi sunanta dai yarinya ba, abin da kika sani ba ta san shi ba. Rayuwa kawai kallon madubi take mata. Ko da ke baki digiri ba, amma ke tun da kin haife ta kina da wani ilimin da bata da shi. Da haka dole ne ki kira ta, ki karantar da ita rayuwa, ki nuna mata rayuwa domin ta san mecece rayuwa. Allah madaukakin sarki ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu. Da wannan jawabai nake cewa wassalamu alaikum. Zan miƙa mu zuwa ga alarama kamar yadda muka faɗa, insha Allah zai mana
Lokacin gyara sahun ba.
addu'o'i baki ɗaya. An ce akwai magana akan tsokacin gyara sahu, wai waɗansu in sun shigo masallaci sai su ce dole sai inda fanka take za su tsaya. Wannan kuskure ne. Idan ya zama cewa kin zo da wuri inda fanka yake, falillahi alhamdu. In kuma ba inda fanka kika samu ba, to ai ibada kika zo yi. Mutumin da zai yi ibada sai ya zaɓa? Bai kamata ba. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأقدام صرف أقدامنا في طاعتك، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، واجعل جنة الفردوس مثوانا. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Ya Allah, muna roƙonka, ka san mu, ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka biya mana. Ya Allah, ka san mu, ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka biya mana. Ya Allah, ka san mu, ka san damuwar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka san mu, ka san abin da kowa ya sa a gaba a cikin mu, Allah ka ba mu nasara. Ya Allah, ka san mu, ka san abin da kowa ya sa a gaba a cikin mu, ya Allah ka ba mu nasara. Ya Allah, ka san mu, ka san abin da kowa ya sa gaba a cikin mu, ya Allah ka ba mu nasara. Ya Allah, al'amuran nan da ba za mu iya ba, kai ne za ka iya, Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, abin da ya fi ƙarfin mu, kai babu abin da ya fi ƙarfinka, Allah ka fi mana ƙarfinsa. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, ya Allah kai ba abin da ya fi ƙarfinka, Allah ka fi mana ƙarfinsa. Ya Allah, muna roƙonka wannan zama da muka yi na karatu, Allah ka sanya mana albarka a ciki. Ya Allah, ka sa ya amfane mu duniya da lahira. Allah ka sa.
Mu ci moriyarsa a gidan aljannar Firdausi. Ya Allah, ka samu yi barka barka a cikin aljannar Firdausi ala sururin mutaqabilin. Ya Allah, muna roƙonka malam da yi mana waɗannan karatuttuka, Allah ka saka mishi da alkhairi, Allah ka biya buƙatunsa na alkhairi, Allah ka albarkaci zuriyarsa. Ya Allah, ka albarkaci zuriyarsa, Allah ka albarkaci iliminsa. Ya Allah, muna roƙonka mu da muka saurara, Allah ka sanya mana albarka, Allah ka sanya mana albarka, Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira, Allah ka sa ya zama mana sanadiyan tsira. Ya Allah, kar ka sa ya zamanto hujja a kanmu. Ya Allah, muna roƙonka akwai wasu mata da suka ce mu taimaka musu da addu'o'i, suna da buƙatar haihuwa. Ya Allah, kai ne mai haihuwar, Allah ka ba su ‘ya'ya na gari. Ya Allah, mun saba roƙonka kana amsa mana. Ya Allah, wannan ma muna kawo kukanmu gare ka, mun kawo ƙoƙon baranmu gare ka. Allah, kai ne mai yi, Allah ka biya buƙata, Allah ka ba su ‘ya'yaye na gari. Mazaje da ke fatan samun haihuwa, Allah ka ba su ‘ya'ya na gari. Allah ka albarkaci ‘ya'yanmu da ka ba mu da waɗanda ko za ka ba mu nan gaba. Ya Allah, muna roƙonka ‘ya'yayen da ka ba mu kai musu albarka, waɗanda ko za ka ba mu nan gaba, Allah kai musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya alkhairi a cikin iyalanmu. Ya Allah, ka sanya alkhairi a cikin matayenmu. Ya Allah, matayenmu musulmi da suke ɗauke da juna biyu, Allah ka sauke mana su lafiya, Allah ka sauke mana su lafiya, Allah ka sa su haifa mana ƴaƴaye na gari. Ya Allah, matayenmu da muke aure da su suke haƙurin zama da mu, muke haƙurin zama da su, Allah ka sanya albarka. Ya Allah, matayenmu da muke aure da su da waɗanda ko za mu aura nan gaba in ta kama, Allah ka sanya musu albarka, Allah ka sanya alkhairi a tattare da su. Ya Allah, muna roƙonka ka saka haɗa mana kan zuriyarmu a rayuwarmu da bayan mutuwarmu. Ya Allah, ka haɗa mana kan iyalanmu a rayuwarmu da bayan mutuwarmu. Ya Allah, ka haɗa mana kan iyalanmu a rayuwarmu da bayan mutuwarmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan zama da muka yi, Allah, yadda muka zo nan lafiya, muna roƙon Allah mai da mu gidajenmu lafiya. Ya Allah, ka mai da mu gidajenmu lafiya. Ya Allah, ka mayar da mu gidajenmu lafiya cikin albarka da alkhairi. Ya Allah, ka sa mu tadda su lafiya cikin albarka da alkhairi. Akwai wani ba waɗansu bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya, wanda bara ana tare da su anan, Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ka yafe su, Allah ka ji kansu. Wata baiwar Allah yanzu nan take cewa ta aiko da abun sadaka cewa a taimaka da addu'a iyayenta, Allah gafarta musu sun rasu, da iyayenta da namu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka kai haske kabarinsu. Ya Allah, ka yaudata mashigarsu. Ya Allah, ka sanya musu alkhairi a cikin rayuwarsu ta barzahu. Ya Allah, ka raba su da duk wata azaba. Ya Allah, ka raba su da dukkan wata azaba. Ya Allah, ka raba su da dukkan azaba. Sa'annan ta ce mai gidanta ma ya koma zuwa ga Allah, Allah ka gafarta mishi. Allah, da duk wanda musulmi dan uwanmu wanda ya riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta masa. Wasu bayan Allah da aka ambata masu alkhairi, waɗanda an san alkhairin su cikin al'umma, ba rawar haka ana tare da su, yanzu duk sun koma ga Allah, Allah gafarta musu. Wani Malam Ibrahim da muke tare da shi bara kusan a tafsirin yamma kullum muna tare da shi, bana Allah ya karɓi rayuwar shi, ba mu zo mun same shi ba, Allah gafarta mishi. Akwai Alhaji Garban Jabbo wanda ana ambatonsa da alkhairi sosai, Allah gafarta mishi, Allah ya yafe shi. Akwai Alhaji Habu Ilori, Allah gafarta masa, Allah ya yafe shi, Allah kai haske kabarinsa. Ko wani bawan Allah ɗan sanda, bara ya muna tare da shi, shi ma ake tuna mun jiya, na manta wallahi, matarsa iyalinsa ta kira ni tun ina Bauchi da dadewa, ta ce mun ya tafi Fatakwal, an kashe shi a hanya, an yi masa yankan rago. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe shi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sanya albarka a cikin zuriyarsa da ya bari. An ce mun ɗansa guda ɗaya tak ya bari, kuma mata faran mahaifina ne, sunansa Malam Yahuza. Allah ya albarkace shi, Allah ya albarkace shi, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Ya Allah, muna roƙonka fitintunun da ke fama ake faruwa da su a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah ka sa mu ga ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah ka sa ba su za su ga ƙarshen mu ba, mu za mu ga ƙarshen su. Allah ka sa ba su za su ga ƙarshen mu ba, mu za mu ga ƙarshen su. Ya Allah, muna roƙonka bayin Allah da suka yi sanadiyyar zuwan mu wannan wuri har zuwa wannan rana, suke ɗawainiya da mu masu masaukin mu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya buƙatun alkhairin su. Mata da ke saurarawa kullum ba dare, jiya har ana ruwa muna ta tsoron ko ba karatu ba zai yiwu ba, sai muka ga dai an daure ana ta yi dai.
Allah ya sanya muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, Allah ya sanya muku albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk abubuwan da kuke fama da su na matsaloli, Allah ya yaye muku. Allah ka yaye mana matsalolinmu. Ya Allah, duk abin da yake da damuwa, Allah kai ne mai yaye damuwa, Allah ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayi naka waɗanda suka yi ɗawainiya da wannan karatu har zuwa yau da ake rufewa, Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Alfama da ake yi da rayuwa na samun wasu matsaloli akan mafi yawan harkokin da ake yi a nan Agege, an samu matsaloli, muna roƙon Allah ya warware su. Allah ka warware wa jama'a, ya Allah ka warware wa jama'a. Waɗanda ka ba su dukiya, ya Allah, kake ba su daman ciyar da ita don taimakon addinin Musulunci, don taimakon bayinka musulmi, don ƙarfafa da'awa, ya Allah ka ƙara albarka a cikin arzikinsu. Ya Allah ka ƙara albarka a cikin arzikinsu. Ya Allah, cikin bayinka akwai waɗanda ka sani cewa suna da buƙatar su yi alkhairi amma ba su da hali. Ya Allah, kai ne mai arzurtawa, Allah ka hore musu. Ya Allah ka hore musu. Ya Allah ka hore musu. Waɗanda ke da shi ma, Allah ka ba su ikon kyautatawa. Ya Allah, talakawa da suke fama da rayuwar yau, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka wadata mu wadatar da babu talauci bayanta. Ya Allah ka azurta mu arzikin da ba talauci bayansa. Ya Allah ka ɗaukaka mu ɗaukakar da ba ƙasƙanci bayanta. Ya Allah, muna roƙonka, ba za mu manta ba da Alhaji Ibrahim Shana, wanda ni a gidansa ne nake, kuma kullum a cikin ɗawainiyar tawa yake, ya bar tasa komai. Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗe. Iyalansa ma ba zan manta da su ba cikin fatan alkhairi, dan ku ai na ibi girki. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya haɗa mu a aljanna. Sa'an nan Malam Haruna, Malam Haruna ɗan agaji, Malam Abubakar Giro yana mun wani kirari, ya ce in zaka je Lagos ko zaka wuce ka tafi wani wuri, ka nemi Malam Haruna kawai, ko a wani hali yake zai taso. Allah ya saka da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya biya buƙata ta alkhairi. Su Malam Rabi'u Sardaunan Gamarya, Allah ba da lada, Muhammad Sani ɗan agaji da masu ɗaukan bidiyo suna turawa kullum, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin aljanna. Muna addu'a ga shugabanninmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, daga kan Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, Allah ƙara masa albarka, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ka sanya alkhairi a cikin rayuwarsa, Allah ka sanya albarka a cikin zuriyarsa. Wakilcinsu ne muke yi a nan wurin, Allah ka wuce mana gaba, ya Allah ka wuce musu gaba, ya Allah ka sanya musu abin da zai zama alkhairi ga al'umma da addini. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga dukkan sharri. Akwai masu neman aure, mata, 'yan mata da zaurawa, Allah ka ba su mazaje na gari. Duk wacce take buƙatar aure ta yi haƙuri, take kamewa daga saɓawa Allah, Allah ka ba ta miji na gari. Ya Allah ka ba ta miji na gari. Ya Allah ka ba ta mijin da za ta gamsu da shi. Ya Allah, muna roƙonka maza masu buƙatar aure, Allah ka ba su mataye na gari. Ina addu'an hadda masu son ƙarawa, Allah ka ba su ikon ƙarawa, Allah ka sa su yi ta ƙarawa, Allah ka sa su yi ta ƙarawa. Allah ka rage mana matsalolin nan, Allah ka rage mana matsalolin nan, Allah ka rage mana matsalolin nan. ‘Ya'yan nan da suke kaucewa akan hanya, ya Allah ka shirya mana su, ya Allah ka shirya mana su, ya Allah ka shirya mana su, ya Allah ka shirya mana su. Ya Allah, ‘ya'yan nan da ba sa biyayya ga iyaye, Allah ka sa su biyayya ga iyaye. Ya Allah ka mai da su masu biyayya ga iyaye. Waɗanda ke biyayya ga iyaye, Allah ka tabbatar da su kan biyayya ga iyaye. Ya Allah ka tabbatar da mu da su akan alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma, Allah kar ka sa ya fita face ka gafarta mana. Ya Allah, kar ya fita face ka gafarta mana. Ya Allah, kar wannan wata ya fita face ka gafarta mana. Akwai waɗansu samari da suka ce a taimaka musu da addu'o'i su ma, saboda suna son auren su kuma kuɗi ne babu. Allah ka ba su kuɗi, Allah ka ba su kuɗi su yi aure, Allah ka ba su kuɗi su yi aure. Akwai wasu kuma da suka ce su suna da auren, ga samarin an samu, sai dai iyaye babu halin a yi auren. Allah ka hore, Allah ka hore, Allah ka ba da daman a yi auren. Ya Allah, kuma ka zaunar da gidajenmu cikin alkhairi. Ya Allah, ka zaunar da gidajenmu cikin alkhairi. Ya Allah, ka zaunar da gidajenmu cikin alkhairi.
Akwai wasu bayan Allah da ba ma iya mantawa da su a kowane irin yanayi. Ya Allah, sun ƙaunace mu domin ka. Ya Allah, sun so mu domin ka. Ya Allah, sun mutunta mu domin ka. Ya Allah, sun girmama mu domin ka. Ya Allah, sun kyautata mana domin ka. Allah, ka mutunta su, ka daraja su, ka ƙaunace su, ka girmama su. Albarkacin littafin ka, haɗa mu mu da su a gidan aljanna. Ya Allah, ka albarkaci zuriyarsu. Wannan shugabanni namu na ƙasa, Allah ka ƙara musu jagoranci. Allah ka yi riko da hannayensu akan alkhairi. Allah ka
Saboda haka sai a sa su cikin addu'a.
Akwai yanzu ake tunatar da ni cewa akwai kwamitoci na mata na masallacin nan na abubuwa daban-daban da suke yi, wanda na taimakon addini da taimakon al'umma. Kuma kai daga ganin tsarin da ake zaune a masallacin ma ka san inda a ce babu shugabanci da tsarin da ba zai yiwu ba, da an shiga cikin hayaniya. To lallai akwai buƙatar Allah ya yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma bayan wannan ɗin ma har da gudunmawan kuɗi. Yanzu ake gaya mun an ce da ni da malam ma sun ce mu ɗan ci waina, an kawo wani har da Allah ba da lada ko? Allah sanya alheri, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatocinku na alkhairi, Allah ya albarkaci aurarrakinku, Allah ya albarkaci zuriyarku, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu mu da ku a aljannar firdausi. Duk wannan wahalhalu da ake fama da su na duniya, Allah ka kai mu aljanna mu manta da ita. Ya Allah, ka kai mu aljanna mu manta da ita. Ya Allah, ka sa mu ci ribarta, mu ci moriyarta a aljanna. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba Sarkin Agege bisa rashin lafiya da yake fama da ita. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗunsa. Duk waɗanda suka taimaka kan wannan harka ta yi wuta da'awa cikin wannan azumi da wajen wannan azumi, tun daga kan bawan Allah da yake ya gina wannan masallaci, wanda kuma yana cikin masu masaukan mu, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yawaita al'umma masu alkhairi a cikin al'umma. Allah ka yawaita mana mutanen alkhairi a cikin al'ummar mu. Ya Allah, ka sanya lahira ta zamanto ita tafi mana alkhairi sama da wannan duniyar. Ya Allah, muna roƙonka mai martaba Sarkin Bauchi, Allah kare shi da lafiya, Allah kare shi da daraja, Allah kare shi da mutunci. Jiya yake gaya mun cewa surukarsa, mahaifiyar iyalinsa, Allah ya mata rasuwa. Allah gafarta mata, Allah ya yafe ta, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sa tana cikin rahamar Ubangiji. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ردنا إليك ورد المسلمين إليك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إليك مردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إليك مردا جميلا. اللهم ردنا إلى أهلنا سالمين غانمين. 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 اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.